Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwan sabon shirin na tsokacin mako. Maudu'in mu na yau maudu'i ne akan wani tattaunawa da shugaban hafsan soja na Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani yayi, inda yake wasu zarge-zarge manya-manya akan hukumomin Najeriya, zarge-zarge wanda suke da alaƙa da tsaro, da kuma za mu tattauna akan wannan zarge-zarge da kuma martanin da hukumomin Najeriya suka mayar da kuma za mu da ƙarshe kuma za mu yi tsokaci guda huɗu zuwa biyar akan wannan maudu'i. Wai me ke faruwa ne? Sanin mun kusan shekara guda kenan da shi shugaban hafsan soja na Nijar, shi Janar Abdulrahman Tchiani, ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. Yana ta ƙoƙari bayan ya hamɓarar da gwamnatin, ya ta ƙoƙarin ya ga cewa ya farfaɗo tattalin arzikin Nijar ɗin da kuma ƙwato wa Nijar 'yancinta daga zaluncin da ƙasar Faransa take mata. Sakamakon haka ya kori sojojin Faransa da suna ce ba su fita ba, da ƙyar dai suka fice, da sojojin Amurka shi ma ya kore su, da kuma dai sauran abubuwan da ya yi. To, a 'yan wannan kwanaki, jiya ne ko shekaran jiya na wannan wata na ƙarshen kusan ƙarshen shekara na kenan, watan Disamba na shekara ta 2024, ya yi wani hira da wani ɗan jarida, kusan kamar yadda dai shugabannin ƙasa suka saba tattauna, yi wa ƙan ƙasa bayani abubuwan da suke faruwa a ƙasa. To, a wannan tattaunawa da suka yi da kusan awa ɗaya, akwai zarge-zarge manya-manya kusan guda uku da ya akan hukumomin Najeriya wacce take maƙota da ita ƙasar Nijar. To, wannan zarge-zarge, abin da za mu tattauna akan wannan zarge-zarge. Zargi na farko shine yake cewa sun kama wasu 'yan ta'adda su a ƙasar Nijar ɗin da suka kama wannan 'yan ta'adda, su 'yan ta'addan suke musu bayanin cewa a 4 ga watan Maris na wannan shekara ta 2024 an samu tattaunawa tsakanin ƙasar Faransa da kuma wata ƙungiyar ta'adda da ake cewa ISWAP, na cewa za a kafa wasu 'yan ta'adda a wani gari da ake cewa Gaba, wani daji da ake cewa Gaba a Sokoto. Wannan 'yan ta'adda da ake cewa Lakurawa ana so a yi amfani da su ne wajen kaiwa Nijar hari. To, su wannan 'yan ta'adda da aka kama suka yi wannan bayani, sai suka ce ai hukumomin Najeriya ma sun san da wannan bayani. To, su hukumomin Nijar ɗin suka ce kai, ba sa tunanin dai wannan, kawai dai suna ga kaman wasa ake. Sai suka kira hukumomin Najeriya ɗin, suka kira wani a wancan lokacin ina ga shine NIA, wanda shugaba ne na wani, ban san da zan fassara dai da Hausa ba, NIA, shugaban dai wani hukuma ce ta tsaro a Najeriya. Wani bawan Allah na ce masa shine shugaban a wancan lokaci, yanzu dai yayi resigning ya sauka, wanda ake cewa Ahmed Abubakar Rufai. Suka masa wannan bayani, ya ce to su Abdulrahman Tchiani suka ce to su turo hukumomi daga Najeriya din su zo Nijar ɗin su ƙara tattaunawa, su ƙara binciken wayannan 'yan ta'adda ɗin, su samu cikakken bayani. Haka kuma aka yi, aka turo hukumomi daga Najeriya ɗin, suka zo suka binciki wayannan 'yan ta'adda ɗin, ƙarshe kuma suka koma a Najeriya ɗin. To, daga baya shi Abdulrahman Tchiani sai ya gano cewa shi wannan bawan Allah Ahmad Abubakar Rufai ɗin ashe kusan ma wani bango ne na 'yan ta'adda. Kusan ƙasar Faransa tana amfani da shi wajen bawa 'yan ta'adda horo, da sai ke cewa ai ya yi abin nan, shi ne ke tura ma 'yan ta'adda horo wata ƙasa da ake cewa Central Africa, shi yake ba 'yan ta'adda kuɗaɗe da sauransu. Ma'ana dai kusan shi ne kusan bango ne na 'yan ta'adda. Yake cewa kuma bayan ma wannan bawan Allah na Ahmad da Abubakar Rufai ɗin, yake cewa sun sanar da ma wanda shi har yanzu shine mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, NSA kenan, wato Malam Nuhu Ribadu. Yake cewa to shi wannan ta'adda me ake so su yi? Yake cewa 'yan ta'addan nan ana so su riƙa kai hari ga bututun mai na Nijar. Sanin mu ne ai Nijar ta samu man fetur, to amma kasan shi man fetur ba ka samu kuɗaɗe masu tsoka ba sai ka fitar da shi ƙasan waje. Ita kuma Nijar ƙasa ce wacce Allah bai mata baiwar tana da iyaka da teku ba. Saboda haka sai ta yi bututu tsakanin Nijar ɗin da Benin, wato Kwatano kenan. Ƙasa ita Kwatano akwai abin nan, akwai port. Sai zama cewa ana gara mai ta wannan bututu daga Nijar ɗin, a samu a fitar da shi waje, a samu kuɗaɗe. Saboda haka wannan ita ana so su kai wannan hari ga wannan bututun mai. Kaga in aka ɓata wannan bututun mai, kaga Nijar ba ta samu kuɗin shiga ba, kaga an karya ƙasar Nijar kenan. Abu na gaba kuma da ake so a yi shine amfani da wannan ta'adda shine ya zama cewa wasu wajaje da ake noma a ƙasar Nijar ɗin an kai harare, ya zama cewa ba a yi noma ba. Kaga in ba a yi noma ba za a samu talauci, a samu yunwa, kaga an karya ƙasa kenan. A zargi na biyu kuma a wannan tattaunawa da shi wannan shugaban hafsan soja na Nijar ya shine zargi na biyu shine yake cewa akwai sojojin Faransa kusan 150 wanda aka turo ƙasar Najeriya, da kuma yake sojoji da dama wanda suke na Faransa ɗin wanda suke kewaye da ƙasashen Nijar ɗin. Akwai ƙasashen da suke kewaye da Nijar ɗin, ƙawaye abin ƙasashen abin nan ƙetare, akwai ƙasashen abin nan sojojin Faransa da yawa a wannan ƙasashe, wanda kamar an masa ƙawanya kenan, kamar an wa Nijar ɗin ƙawanya, za ya kai mata hari ta kowane irin hali misali. Zargi na gaba kuma ya ce shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da sun tattauna da Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa kenan, cewa zai ba shi wasu kuɗaɗe maƙudai, yana so a kafa wani sansani na sojojin Faransa.
A Borno, jihar Borno, a wani gari da ake cewa Baga, da kuma musamman ma ya ce akwai wani sansani, ya ce wani waje ma da ake cewa Canada, wanda yana kusa da garin Baga ɗin. Yake cewa akwai wannan yunkuri ɗin cewa za a ba shugaban ƙasar Najeriya Tinubu wasu kuɗaɗe maƙudai a kafa sansanin soja a wannan wajaje. Ya kira dai sunan wajaje da yawa, banda Baga ɗin ya kira wani waje Kurnawa, Kangarwa da Dogon Ciku ne da sauransu dai. Yake cewa dai akwai wani waje dai wanda ake so a bawa ƙasar Faransa ta kafa sansaninta na sojoji. To wannan zarge-zarge kenan. To bayan wannan zargi, wannan hirar da ya fito, su kuma hukumomin Najeriya sun fitar da sun mai da martani. Wanda suka fara mai da martani akwai shugaban shi wanda aka kira sunan nashi, shugaban mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Ya ce wannan labari da suka samu labari mai tada hankali, yake cewa babu Najeriya bata taɓa ba wata ƙasa dama ta kafa sansani a ƙasar ta ba. Saboda haka yake cewa hatta Ingila da ta reni Najeriya, Najeriya bata bata dama ta kafa sansani na soja ba. Yake cewa hatta Amurka na ga lokacin janar, lokacin mulkin Obasanjo na farar hula na biyu, yake cewa ta yi yunkurin a bata sansanin na soja, ta kafa a bata dama ta wuce sansanin soja a Najeriya, Najeriya bata yadda ba. Shi yasa ma da Najeriya bata yadda ba, ta tafi Nijar a lokacin Amurka ta kafa sansanin soja, wanda yanzu ma ina ga Abdurrahman Tchiani din ya kori su sojojin Amurka din. Kuma abin da ya ƙara cewa shine shi shugaban abin nan shi Malam Nuhu Ribadu yake cewa faɗan din ana gaba tsakanin Nijar da Faransa baya nufin mu Najeriya za mu ara mu yafa. Akwai hulɗa ta kasuwanci tsakaninmu wanda ba za mu watsar da shi ba tsakaninmu mu Najeriya kenan da Faransa. Duk da dai muna da alaƙa mai kyau tsakaninmu da Nijar, ba zai sa gabar da ke tsakanin Nijar da Faransa mu ara mu yafa ba. Wannan mu kenan. Yake cewa abin da ya kamata su yi shine hukumomin Nijar din su zo su haɗa kai da hukumomin Najeriya a zo a yaƙi wani 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan suna damun Najeriya ɗin kuma suna damun Nijar ɗin. Saboda haka a zo a haɗa kai a yaƙi wannan 'yan ta'adda. Kuma akwai abin da ya tsoratar da 'yan Nijar ɗin, yake cewa sun kori Faransa, sun kori 'yan Amurka, to amma suna maye gurbinsa kuma da sojoji ina ga Rasha. Yake cewa to su ji tsoro kada su ma sojojin Rashan su jawo musu matsala nan gaba. Su yi haƙuri, idan kun kori Faransa, kun kori Amurka, ku zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ma baƙaƙen fata za mu iya samar da tsaro da kanmu ba tare da mun kira wasu jajaye ba. Wannan kenan. Wanda kuma suka ƙara mai da martani shine ministan yaɗa labarai, shi ma Muhammad Idris, shi ma dai kamar irin maganar Malam Ribadu ya faɗa, yake cewa wannan magana ba gaskiya bace ta Abdulrahman Tchiani, na cewa kawai dai farfaganda ne, yana tunanin kamar kama kama ma yake na dai ya karɓi mulki da bindiga, ya kasa tsare Nijar, ya kasa haɓaka tattalin arzikin Nijar, saboda haka yake ta kama kame. To kamar kace za mu yi tsokaci 4 zuwa 5 akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine wannan ƙalubale daga shugabannin Najeriya. In ka duba shafunan sada zumunta da ma kafafen yaɗa labarai da sauransu, za ga cewa kusan mutane da yawa hankalinsu ya fi karkata, sun fi yadda da me da maganar da shi Abdulrahman Tchiani ya faɗa. Gashi ko ba gaskiya ba, wanda yake nuna maka cewa akwai rashin yadda tsakanin talakawan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, da kuma mai shugabanni, musamman wannan gwamnatin na shugaban abin nan Ahmad Bola Tinubu, musamman tattalin arziki. An tsadan man fetur ɗin nan ya jefa mutane, tsadan man fetur ɗin nan ya jefa mutane cikin talaucin da ba a taɓa tunani ba. Ga kuma matsalar tsaro, musamman jihohi irin su Zamfara, su Katsina da sauran kewaye da Sokoto ma, za ga mutane ƙauye ne ake zuwa a ƙone shi, a kashe mutane, abin nan, a yi garkuwa da yara, a keta haddin mata. Saboda haka mutane da yawa talauci ya sa kusan babu yadda tsakanin mai talakan Najeriya da shugabanni. Kaga wannan ƙalubale ne wanda ya kamata su shugabanni su gyara. Abu na gaba shine tunda musamman shi wannan shugaban hafsan soja na Nijar ya kira sunaye manya-manyan sunaye guda biyu da kuma wajaje, to wajibi ne ba wai a ce 'yan jarida ba, 'yan jarida ba sa iya bincike, 'yan jarida ina ya ga kuɗin bincike, majalisa ce ya kamata ta bincike. Akwai majalisar wakilai da majalisar dattawa, su ya kamata zai su bincika wannan maganganu, su bincika wayannan mutane wanda su aka kira sunayensu, a tabbatar da sahihancin zance ko kuma rashin sahihancin zance, a tabbatar da an gamsar da 'yan Najeriya. Abu na gaba shine kamar yadda masha Allah Professor Dr. Sani, Professor yanzu ko Sani Rijiyar Lemo ya faɗa, shine da yawa daga mutanen Nijar ɗin ana ta zage-zage da sauransu na cewa kasa bambancewa tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma al'ummar Najeriya. Za ga mutane suna ta zage-zage da tsinuwa, kai ko ma dai gwamnatin Najeriya ne, ai kamar yadda ake cewa uba bai fi uba ba. Mu kanmu duk da dai muna da matsala da shugabanninmu, ba za mu ji daɗi ba a ce ana tsinuwa ana zagi ga shugabanninmu, ko ba gaskiya ba. Sai kuma abu na gaba da ake mana shine kusan tabbas yanzu saboda matsalar tsaro akwai garuruwa da yawa da ba sa iya noma. Rashin noman ne yasa akwai talauci da kuma yunwa, sai ga wasu ba 'yan Nijar ɗin ana mana gorin yunwa. To Allah na tuba, ni dai da wayona sanda aka yi yunwa a Nijar lokacin ina Kano, lokacin mulkin Malam Ibrahim Shekarau, Haka muka haɗa taro da sisi, aka yi tirela tirela na masara da shinkafa da dawa da kuma mai na abinci dai aka riƙa turawa ƙasar Nijar. To mu ma da muka shiga wannan matsala, ai abin da muka ɗauka shine maimakon a riƙa mana dariya ana mana gori, kamata ya muga tirelolin abinci ana ta kawowa daga ƙasar Nijar, ko ba gaskiya ba? Abu na gaba kuma na biyar shine kusa na ƙarshe, shine kamar yadda Malam Nuhu Ribadu ya faɗa, shine akwai manyan kamfanuka wanda suke na Faransa ne a Najeriya, wanda mun daɗe muna hulɗar kasuwanci tsakanin mu Najeriya da Faransa, musamman Total, kamfanin mai ne wanda suna da rijiyoyin mai, suna fitar da mai, ana samun kuɗin shiga, suna samar da aikin yi. Akwai kamfanin Peugeot wanda da duk motocin gwamnati ma kafin dai na kafin na ga Obasanjo ne ya zo ko daga lokacin har lokacin Abacha ma duk motocin gwamnati gaba ɗaya Peugeot ne. To za mu ce mu watsar da wannan dangantaka saboda gabar da ke tsakanin mai a Faransa da Nijar. Tabbas mun yarda cewa Faransa tana zaluntar ƙasar Nijar ɗin da sauran ƙasashen da suke magana da yaren Faransa da ake cewa a Francophone. To amma kuma ba zai hana mu yi mu'amala da su ba mu a matsayin mu na ƙasa mai zaman kanta. Sanin mu ne shi na tsokacin mako shine mai takaitaccen zango mun tattauna akan wani hira da shugaban ƙasar Nijar wanda a yanzu ko kuma shugaban hafsan soja na Nijar Abdurrahman Tchiani yayi, inda yake fitar da wasu zarge-zarge da kuma martanin da Najeriya ta bayar. Shirin zai takaita anan, muna roƙon mana liking, sharing, subscribing, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.